Ya zama wajibi ga iyaye su zura ido, su ƙura ido, su ƙura ido akan 'ya'yansu, kar su bari su zama cikin ƙungiyar daba, ko su zama cikin ƙungiyar 'yan ta'adda, ko su zama cikin ƙungiya na masu shaye-shaye, ko na masu kaza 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 da sauransu. Wannan abubuwan duka baya da kyau kuma haramun ne. Sannan kai matashi, ka sani cewa kai ne kashin bayan wannan abin da zai zo, domin zuwa gaba kai za a zo a sa a gaba. Idan ka lalata rayuwarka tun daga yanzu, ko kai amfani da wannan halin aka ci mutuncin wani mai mutunci, aka zubar da darajar wani mai daraja, ka sabauta wani ɓatar lafiya, ko ka sabauta masa halaka, ko ka sabauta masa wata illa, kar ka fidda ran cewa wata rana fa abin nan zai dawo kanka, domin kama tadinu tudanu, in abin da kai shi zai zo ya biyo bayan ka. Saboda haka, sannan kuma abu na gaba, a sani cewa ita rayuwa, duk abin da zai samu ɗan adam, Allah ya riga ya tsara masa shi tun kafin ma a gama halittarsa, ko kafin ma ya fito duniyar nan. Da arziki da ɗaukaka da wane da komai, duka Allah ya yi wa wanda zai yi wa. Amma wannan ba laifi ba ne a fito a yi nema da sauransu, amma lallai a guji fitina, a guji tada zaune tsaye, a guji kaza, domin ita fitina a kwance take, kuma Allah la'anci wanda ya tada ita. Kuma wanda ya sabauta tada fitinan nan, idan wani kake yi dan shi, to wataƙila shi wannan mutumin yana can a gidansa da 'yan sanda da masu gadi da ainihin waya ta lantarki ta kakkare shi, an dangance gidansa da waye da manyan karnuka da suke gadinsa. Amma nan wanda za a zo a zuga ka, ka ci wa mutunci, ko ka ɓatawa, ko ka zaga, ko ka kaza, mai yiwuwa ko dai babanka ne, ko abokin babanka ne, ko ƙanin babanka ne, ko kuma abokin wanka ne, ko kuma surukinka ne, ko kuma wani abu. Mu dai mun yarda, mun yi imani da cewa zamantakewar mu ta karkara, duk inda ake a cakuɗe take guri ɗaya. In ba ku haɗu ta nan ba, za ku haɗu ta nan. To me ya kamata ka yi? Ka yi ƙoƙari ka ga cewa lallai lallai ka zauna da kowa lafiya, ka bai wa kowa haƙƙinsa. Harka ta siyasa kamar kasuwa ce. Wannan ni na je wake nake sayarwa, in wani ya zo ya sai da gujiya kuma, sai ka ce dan me shi zai sai da gujiya, dole sai ya sai wake, sai ya sai da wake? Wannan na je ni ina sai da shinkafa, wannan ya zo ya ce shi masara zai sayar, sai ka ce dole ne sai na sai da, sai kowa ya koma sai da shinkafa, ko kowa sai ya sai shinkafa, ba mai sayan masara, ba mai kaza. So da haka waɗannan abubuwa ne ya danganta ka zura ido ka ga cewa wane ne ya zo da bayani wanda zai taimake ka, zai taimaki addininka, zai taimaki rayuwarka, zai taimaki karatunka, zai taimaki zamantakewarka, duk wani abu da zai zama alheri a cikin masu buƙatar nan, kowa yana bayanin abin da zai yi. Kuma kai ne za ka yi amfani da hankalinka da ƙwaƙwalwarka da tunaninka ka san abin da za ka zaɓa. Kuma mu sani cewa zaɓen nan, ko ka zaɓa ko ba ka zaɓa ba, amana ce dai. Idan ka san abin da za ka zaɓa, ka san dalilin da ya sa za ka zaɓe shi. Kuma ya zama wajibi ne ka yi zaɓe a bisa kan cewa ka zaɓi nagartacce, mai amana, mai gaskiya, wanda zai tsare maka ad-daruratul khamsa, abubuwan nan guda biyar da Musulunci yake so wanda zai jagorance ka ya zama ya tsare maka su. To wajibi ne duk wanda za ka zaɓa ka zaɓe shi akan wannan.
Executive producer of the program, Comrade Ashir N. Sharif. This message is brought to you by the Ambassador Malam Imran Ashir for Atiku Presidential Campaign Organization. Let get Nigerian working again.